Da nake son in shaida muku yanzu, wa'annan yaran da ke zanne gabana, wanda duk ya mai da wa'annan yaran marayu, ka san Allah ba zai bashi. Na ga garin nan babu makaranta, babu asibiti. In Allah ya yarda, za a zo a gina makaranta, za a zo a gina asibiti a wannan gari. اللهم صل على سيدنا محمد ونبيك ورسولك النبي الأمي. Mai girma sanatanmu mai wakilta wannan yanki, Sanata Muntari Ɗan Dutse, mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan gari cikin lafiya, kuma muka same ku a halin da kuke ciki. Allah hakika babban abin da ya kawo mu wurinku shine mu jajanta muku, mu yi muku ta'aziyya na rashin da aka yi, kuma mu ƙara muku ƙarfin gwiwa na cewa insha Allahu, da izinin Allah, wannan al'amarin zai zo ƙarshe kuma mutane za su samu mafita. Jama'a, abin da nake son in shaida muku yanzu, wa'annan yaran da ke zanne gabana, wanda duk ya mai da wa'annan yaran marayu, ka san Allah ba zai bashi. Wanda kuma ya mai da kisan da aka yi ma al'umma siyasa, shi ma Allah ba zai bashi. Jama'a, ran ɗan adam ba wasa ba ne. Muna yi muku ta'aziyya, muna yi muku alhini, kuma muna fatan Allah ya sa wa'anda suka rasu suna aljanna firdausi. Ku kuma da kuke raye da aka bar ku, Allah zai rayar da ku cikin aminci da izinin Allah. Kuma ina tabbatar muku da cewa dalilin da ya sa na zo wannan wuri da kaina domin in ga halin da garin yake ciki da halin da al'ummar garin suke ciki. Domin duk wanda irin wannan bala'in ya same shi, to lallai yana da buƙatar a tausaya mashi, a jajanta mashi, a mutunta shi, a darata shi, a girmama shi. Wani al'amarin na tsaro ni ba baƙo ba ne gare ni. An je gidanmu inda aka haihe ni an kashe wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. So abin da kuke ji ni ma ina jin shi a zuciya. Don haka ina tabbatar muku da cewa insha Allahu za a ci gaba da ɗaukan matakai a gwamnatance da kuma ga al'ummance na ganin yadda za mu yi mu taimaka ma 'yan uwanmu mu samu zaman lafiya a ƙasarmu. Kuma mutanen wannan gari, ina son don Allah don Annabi, kada wannan abun ya karya gwiwa.
Haske. Zanna sosai.
Kada wannan abun ya karya muku zukata. Domin wannan gari gari ne da muka sani jajirtaccen gari wanda suke kare mutuncin iyalansu da 'yan uwansu. Matasan wannan gari, mune muku godiya saboda abin da ma aka yi maku ma maku aka yi don an san kuna masallaci. Da ba masallaci kuke ba, na tabbatar da wannan abin da aka yi da bai ba faru haka ba. Ina son ƙarfafa muku gwiwa. Ina son ƙarfafa muku gwiwa. Kuma na yi magana da shugaban ƙaramar hukuma, kuma za mu yi, don saboda na shigo hanyar nan, mu kanmu sai da muka yi wajen awa 1.5 kafin mu iso nan. So kaga kowane irin hari aka kawo, kayan a kawo ɗauki, duk abin da za a riga an gama. To don haka ya zama wajibi mutanen da ke wannan wuri su jajirce, ya zama na cewa suna iya yin wani abu kafin ɗauki ya zo musu. Don haka shi yasa na gaya wa shugaban ƙaramar hukuma, muka gaya wa mai girma Galadima, a yi organizing matasan nan very well. Za mu horar da su, za mu ba su abubuwan da za su taimaka ma kansu wajen kare kansu. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari Za mu yi ƙoƙari bakin gwargwado, za mu yi ƙoƙari bakin gwargwado mu ga an tabbatar da wannan bataliya ta sojoji da za a kawo a garin Malumfashi domin ta taimaka ma al'ummar da ke wa'annan yankuna. Kuma ina son in tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda za mu tantance gidajen da aka ƙona, za mu tantance mutanen da aka kashe su, za mu ba da taimakon da ya kamata mu taimaka domin su gina gidajensu, su taimaka su ramu rayuwa kamar yadda kowa ke samun rayuwa. Kuma ina tabbatar muku da cewa na ga garin nan babu makaranta, babu asibiti. In Allah ya yarda za a zo a gina makaranta, za a zo a gina asibiti a wannan gari. Kuma na ga yanayin da masallacin ku yake ciki, in Allah ya yarda za a zo a gyara masallacin nan, a gyara shi, a mutunta shi, a daranta shi. Saboda wannan masallaci ya zama masallaci mai tarihi, ya zama masallaci mai albarka. Kuma ina tabbatar muku duk mutumin da ya zo ya samu bayan Allah sun fito sallah asuba suna sallah ya kashe su, wannan mutumin in Allah ya yarda Allah ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. Allah ba zai bar shi ya sadu da rahama ba. Kuma wa'annan mutane in Allah ya yarda shahidu ne, in Allah ya yarda mutane ne da za mu gansu a ranar tashin alkiyama a gidajen aljanna. Ina jajanta muku, ina maku fatan alheri. Kuma mutanen garin nan sun yi koke na hanya. Wannan hanya wadda suka ce daga Karfi zuwa nan wurin ba nisa. To in Allah da za mu duba wannan hanya, ko da project ce za mu yi a buɗa ta, a gyara ta domin mutane su riƙa hita da wurin da kayan amfaninsu, kuma domin jami'an tsaro a riƙa kawo ɗauki cikin hanzari lokacin da duk wata matsala ta samu. Muna yi muku fata alheri, kuma muna son mu gaya muku al'umma, kada mutane su ruɗe ku, kada mutane su juya hankalinku. Yadda kuke ƙaunar juna, kuke kare mutuncin juna, ku ci gaba da kare mutuncin juna da ƙaunar juna da soyayyar juna. Abin da ke ma'ana shine mutane yanzu imani ya fita daga cikin zukatansu. Mutanen da ke buƙatar su zo su shugabanci al'umma, mutanen da ke buƙatar su zo su shugabanci al'umma, su ne suke yin kiɗi suna rawa a gidajensu saboda wannan ibtila'in ya samu, gwamnati za ta samu matsala. Don haka harkar tsaro ta fi ƙarfin siyasa, ba a siyasantar da tsaro a kan rayukan al'umma. Amma ita siyasa in ta taho, duk wanda yake jiran ya yi ta ko yake sai ya yi ta da mu, to in ya ce kullum mun ce mai cas. Ya san mu mun san shi, sun san mu mun san su. Ba yau muka fara haɗuwa ba, ba yau muka fara bugawa ba, kuma ba yau za a gama ba. Kuma shirye muke, ƙafafuwan mu tsaye suke mu kare mutuncin talakan jihar Katsina. Kuma duk wanda ke yin abin da yake gani domin a kawo cikas ga talakan jihar Katsina, mu za mu yi faɗa da shi, kuma in Allah da za mu samu galaba a kansu. Kuma muna mu mutane fatan alheri, kuma su muna kira da cewa kowa a ne shi tafi shi. Idan a ne su ta banza ce, Allah ya ɗora masa abin su ci gaba da lalacewa. Ko kuma Allah ya ƙara muku inganta, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara tsare mutuncinku da mutuncin iyalanku. Allah ya ƙara mana damina mai albarka, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a jiha. Ina jajanta muku, ina yi muku ta'aziyya. Allah ya gafarta masu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.